Alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya bamu lafiya da kuma abin da lafiya take buƙata. A yau za mu yi bayani ne akan dabino, saboda dabino ga lafiyar ɗan adam, kamar yadda shugaban halittu Annabi Muhammad, babban likita, wanda ya bayani game da fa'idar shi kansa dabino a lokacin da ake cin shi da kuma lokacin da ake buɗe baki. Dabino yana da sunannaki daban-daban, ana kiransa tamru, ana kiransa basru, ana kiransa balhu, ana kiransa raɗabun, ana kiransa kuma ɗal'u. Dalilin da yasa aka kakkasa masa wannan sunannaki saboda tattaruwarsa da sinadarai waɗanda suke na ƙarƙashin ƙasa wanda ke ɗauke da fa'idodi da yawa. Farko yana ɗauke da phosphorin, sannan yana ɗauke da calcium da kuma hadid da magnesium da kuma sodium, sannan dabino yana ɗauke da sinadarin da ake kira kibrit da chlorine. Hakika dabino ya tattara bitamin da dama, akwai bitamin A da kuma B1 da kuma B2, sannan yana ɗauke da kuma bitamin D, musamman ma abin da ya shafi nau'in suga wanda shike mai sauƙi game da yanda suka tattaru a cikin shi kansa dabino. Kashi 70 daga cikin 100 suga ne na dabino. Sannan akwai balhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa ga bayanin abin da ya shafi dabino ya ce duk gidan da babu dabino to mutanen gidan suna cikin yunwa. Hakika Ƙur'ani ya ambaci dabino bisa ga ayoyi ɗaiɗaiɗai har guda 20, kuma ya ambaci sunan nakinsa, ya kira shi raɗabun, ya kira shi ɗal'un, ya kuma kira shi kusurun. Allah madaukakin sarki bisa ga ambaton dabino da kuma muhimmancinsa hatta ga mace da za ta yi naƙuda. Allah ya gaya watan Maryamu wadda take uwa ce ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin da ta je tana naƙuda, Allah ya ce ki riƙa kututturin dabino wanda zai dingi zubo miki ‘ya'ya ɗanyu wanda za su zamo abin ɗasa. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wata sura inda ya faɗi cewa watan shukar dabino wanda yake nau'i daban-daban, amma kuma duka ya tashi ne a tushen ruwa kala guda ɗaya, amma duk da haka Allah ya fifita wani akan wani wajen ci. Don haka akwai wani dabinon da Annabi ke kiransa ajawat, wanda har ake cewa duk wanda ya ci guda bakwai da safe, Allah zai kare shi daga makircin mai makirci da kuma sharrin mai sihiri. Wannan magana ce ta Ƙur'ani wanda Allah ya faɗa a kuma cikin suratul Ra'ad. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara ambaton dabino inda ya faɗi cewa ga sunan miƙaƙƙu, sannan kuma suna da ‘ya'ya waɗanda suke nunannu. Wannan kuma ya faɗa a cikin suratul Qaf. Allah madaukakin sarki ya sake ambaton dabino inda ya faɗi babban lambu a cikin aljanna, har Allah ya kawo misali yanzu ɗanku ba zai so ba a ce yana da dabino da kuma inabi wanda ƙarƙashinsa ƙorama tana gudana, sannan kuma a ciki akwai ‘ya'ya na itace daban-daban. Wannan Allah yana so ya nuna muna mahimmancin dabino da kuma yadda ya ambace shi a cikin suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya sake bayani game da yadda yake saukar da ruwa ya fitar da tsirai na kowane irin nau'i. Daga ciki ya ambaci dabino, ya faɗi ‘ya'yanta da kuma dunkulanta, da wadda ya ce ta matso kusa da juna, da kuma gonaki na inabi. Wannan duk yana so ya tabbatar da mahimmancin dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya waye gari tare da dabino guda bakwai ya kuma karya da su, to wani guba ko wani sihiri ba zai tasiri gare shi ba a wannan yini. Hakika dabino yana da sunannaki, ana kiransa Busra, kuma hakika ya tabbata ana kiransa Balha. Duk matar da take da fama da zubar jini, idan ta yi amfani da ɗanyen dabino jinin zai iya ɗokewa. Shi yasa can kamar yadda muka faɗi cewa amfani da dabino yana da taimako sosai ga jikin ɗan adam, kuma dabinon nan ana buƙatar musamman matar da take da wata gab da za ta haihu, ana so ta yawaita amfani da cin ɗanyen dabino domin zai iya taimaka mata. Sannan an tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci dabino tare da biredi, Kuma ya ci dabino shi kaɗai. Wannan shi zai tabbatar maka muhimmancin dabino. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ainihin fa'idodin dabino, musamman inda yake cewa a ci ɗanye ko kuma a ci busasshe, domin haka ya kasance yana yi idan zai buɗe baki a lokacin azumi. Kuma an tabbatar da duk mutumin da ke son ya samu sauƙin lafiyar zuciya da kuma hanta, to ana so ya yi amfani da dabino. Shi yasa ma idan mutum ya ini yana ɗauke da azumi, to ana son farkon abin da zai taimake shi ya yi amfani da dabino, domin a lokacin hanta tana maraba da dabino, wannan zaƙin da aka rasa na yini ɗaya, to dabino da aka ci zai kawo wannan zaƙin. Shi yasa ɗan adam zai iya cin abinci ba tare da ya samu haɗari ba. Shi yasa ma aka ce idan bai samu dabinon ba ɗanye, to ya yi amfani da busasshe. Idan bai samu busasshe ba, sai aka ce ya yi amfani da ruwa. Fa'ida ta ɓangaren abin da ya shafi likitanci, an tabbatar da cewa dabino yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙarfafa zuciya a hanta, ya kuma sanya ta ta yi laushi ba tare da ta samu matsala ba. Sannan an tabbatar da fa'idar dabino yakan ƙara kuzari ga ɗa namiji, yakan kuma ba shi ƙarfi na watan mu'amala ta auratayya, musamman a lokacin da ya ci shi kuma lokacin da yake busasshe. An tabbatar da cewa dabino yana ɗaya daga cikin mafi yawan ‘ya'ya na tsirai waɗanda ke ba jiki abinci, kuma musamman cin shi da sassafe yana kashe ƙwayaƙwayin cuta, musamman watan tsutsa. Idan mutum ya ci dabino da sassafe, bayan kare shi da zai yi daga sharrin mai hassada, to kuma zai kashe masa duk wani irin ƙwayaƙwayin cuta. Sannan an tabbatar da cewa dabino yana ƙarfafa ainihin damtsen mutum, kamar tsoka ta jikin ɗan adam. Sannan dabino yana taimaka ma gaɓoɓi, musamman mutumin da ke da matsala ta ƙwaƙwalwa. An tabbatar da in ya yawaita amfani da dabino yana wanke masa ƙwaƙwalwa, yakan kuma taimaka masa ya bashi tunani mai kyau. Sannan an tabbatar da amfani da dabino yakan jinkirta watan lallacewar fata wadda za ta nuna alamar tsufa ga jikin mutum. Matuƙar yana ma'amala da dabino da yardar Ubangiji, cin dabino yana hana watan nuna tsufa da wuri. Kuma an tabbatar da cewa mutumin da ke samun rashin natsuwa da kuma tashin hankali, amfani da dabino yana taimaka masa. So kaɗan daga cikin fa'idodin dabino. To alhamdulillah, haƙiƙa dabino yana da fa'idodi masu yawa, musamman a cikin wannan lokaci, a kuma cikin wannan wata mai albarka, watan da kowane musulmi yake farin ciki da ganin shi. Daga cikin fa'idodin dabino na farko da Annabi ya ce a buɗe baki, ya ce a yi amfani da raɗabu, ɗaya ne daga cikin sunan dabinon. Ya ce idan ba a same shi ba a yi amfani da tamru, shine busasshen dabino. Haƙiƙa hikimar yin haka, mutumin da duk ya ini bai ci ba, idan har ya ɗauki dabino ya sa a baki, to taunawar da zai yi da kuma haɗewa, akwai wasu sinadarai waɗanda suke insulin waɗanda suke ƙarfafa sinadaran da ke narkar da abinci. Da zaran ka ci, su kuma za su yi maraba su karɓi wannan zaƙin dabino, domin an tabbatar da zuciya da ainihin hanta sukan buƙaci abu mai zaƙi a lokacin da suke cikin tsananin damuwa na rashin abinci. So idan mutum har yana cin dabino, Allah zai kare shi daga samun raɗaɗi lokacin da zai sa wani abinci a cikin cikinsa bayan ya ini bai ci ba. So dabino yana ɗauke da sukurozo, wanda sukurozo shine kamar glucosin, wanda ke taimakon mutumin da ke sha'awar ya ci abinci. Da zaran ya sha, to zai samu hanjinsa su buɗe, sannan ita kanta hantarsa tana maraba da amfani da wannan zaƙin, so sai ya ji daɗin cin abincin. Shi yasa ma aka ce in bai samu raɗabu ba, ɗanyen shi ya fi kusantuwa da zaƙin. To in bai same shi ba, ya samu busasshen. Shi busasshe akwai wani sinadarin da yake na mai laushi wanda aka rasa a gare shi, amma sai aka ce a yi amfani da shi, in ba a samu ba a yi amfani da ruwa. So mai azumi alal haƙiƙa ana buƙatar ya buɗe baki da shi kansa dabino. Sannan akwai wani hikima, kamar yadda Annabi ke cewa ko ba ranar azumi ba, kafin mutum ya karya da sassafe ana buƙatar ya samu ‘ya'yan dabino aƙalla guda 7. Idan har ya ci su da sassafe, to za su taimaka masa su kare shi daga sammu, su kare shi daga sihirin da ake tunani za a iya mai. Kai hatta da an ce mutumin da ke tsoron ma'abucin hassada, idan har ya ci dabino Allah zai kare shi da sassafe kafin ya ci kowane irin abu. So kin ga mutum ya haɗa kenan, gashi ya tashi tun da sassafe dama bai karya ba, yanzu kuma gashi Zai fara sa dabino a bakinsa. Wannan bayan amfani ga ainihin daɗaɗa mai abincin da zai ci, sannan kuma ga kariya, ya kuma bi umarni na manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma annabi yake cewa duk mutumin da ya waye gari yana ɗauke da dabino guda uku ya kuma ci su, to haƙiƙa sammu ko sihiri ba zai taɓa shi ba. Kin ga kenan ɗan adam ya samu abu guda guda uku kenan. Na farko dai, a lokacin da ya buɗe baki, hantarsa tana marmari da wannan zaƙin, sannan zuciyar shi tana maraba. Sannan abu na biyu, ya aikata sunna ta Annabi Muhammad na cin dabinon, domin Annabi an tabbatar da shi yake buɗe baki. Sannan abu na uku, ya samu kariya daga sharrin duk wani wanda zai tinkare shi a wannan lokaci, domin Annabi ne ya faɗa duk wanda ya karya da dabino guda bakwai to Allah zai kare shi, musamman ya samu dabinon da ake kira ajawat. To amma a wannan hadisi bai ambaci kowane irin dabino ba, ta kowane irin dabino, domin dabino yana da sunan naki da dama wanda Qur'ani ya ambaci sunansa aƙalla a cikin aya guda 20. So wannan zai tabbatar miki muhimmancin dabino musamman a cikin wannan wata mai albarka. Kuma an tabbatar da cewa yana ƙarfafa hanta, sannan kuma yana lausasa yanayin hanta. Sannan an tabbatar da hatta da namiji wanda ke yawaita amfani da dabino yana bashi kuzari, yana kuma bashi ingancin kuzari na mu'amala tsakanin shi da iyalinsa. Sannan an tabbatar da cewa fa'idar shi kansa dabino ya wuce kowane irin tsirai waɗanda muke da su waɗanda suke fita, kuma cinsa shi ya ba da fa'ida ga jikin ɗan adam, musamman ya ci shi da sassafe, domin cinsa da sassafe yana kashe ainihin tsutsa. To kin ga in kin lura, wanda ya buɗe baki da yamma ai kusan ya yi kamar ya karya ne ga abin da bai ci ba tun da sassafe, sannan kuma ya tara wasu abubuwa waɗanda suke buƙatar idan ba irin dabino aka samu ba to zai iya zamowa barazana ga cikin ɗan adam. Don haka ya cancanta ga kowane irin mutumin da ke ɗauke da azumi ya ɗauki dabino ya zamo yana tare da shi duk inda aka kira sallah, ya zamo ya fara buɗe baki da dabino. In ma sun samu ne yana iya ɗan ɗaure shi da ruwa, domin tunanin yawon da aka yi da shi da kuma zagayen da aka yi da shi, sai ya sa ruwa ya wanke, sannan kuma ya ci dabinon. Musamman a yanda yanzu yanayi ya canza, in son samu ne a wanke kafin a ci, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya so ne a ci ɗanyen dabino. To in ba a samu ɗanyen ba, me zai hana a jiƙa shi kafin yamma in ya so a ci shi? To in aka yi haka duk wasu abubuwan shi sun dawo a jikin shi. To a lokacin in ka ci, to haƙiƙa akwai fa'ida mai yawa. Sannan kuma an tabbatar da hata da tsokar jiki wadda ke rawa ga mutumin da ke yawan cin dabino, to zai samu daidaito, tsokar jikinsa ta daidaita. Sannan an tabbatar da mutumin da watan ya tashi, to idan har yana son fatar jikinsa ta zamo daidai ba tare da ta nuna alamar tsufa ba, to shine yawaita cin dabino, domin an tabbatar da zai gyara fatar jikinsa. Sannan bayan haka an tabbatar da mutumin da ke damuwa, yana cikin tunani da ɓacin rai da fushi, idan har yana cin dabino an tabbatar da zai samu sauƙi ta dalilin wanke masa ƙwaƙwalwar kansa. Kuma an tabbatar da hatta da mutumin da ke yawan mantuwa, idan har yana amfani da dabino, Allah zai taimake shi kuma zai ɗauke masa wannan mantuwar da take yawan bijiranto masa. Sannan hanyoyin jini, an tabbatar da mutumin da ke yawaita amfani da dabino to suna buɗe masa hanyoyin gudanar jininsa. Sannan abin da ya shafi hanji, kamar yadda can baya muka faɗi, an ce hata da ainihin tsutsar ciki da macijin ciki, idan mutum yana amfani da dabino to zai watan gyara masa hanjinsa, ya kuma tsare masa hanjinsa daga samun rauni da kuma zafi. Nan zai tabbatar miki kenan ko da yare ne waɗanda ake tunanin suna da tsutsa ciki, idan da za a jiƙa dabinon in ya jiƙo ya yi laushi, ya zamo an markaɗa musu suna sha, to alal haƙiƙa hatta da kuzarinsu da ƙwaƙwalwarsu an tabbatar da zai taimaka musu. Domin daga cikin fa'ida ta dabino ga yara, shi yasa Annabi idan aka haifi yaro, idan aka kawo mai shi yakan tauna dabino sannan kuma ya sa shi a bakin yaro, domin ya kasance ya yi maraba da abin da yake zai zama masa alkhairi a tare da shi. Wannan ko a tarihi ya bayyana cewa an je wurin yaƙi wanda kuma wasu mutane dabino guda biyu ya ishe su har aka dawo daga gurin yaƙi, saboda shi yana da wani sinadarin da ake buƙata na pancreas, wanda wani sinadari ne wanda ke ƙoƙarin ya tsaya ya samu tallafa ma insulin. To idan har aka same shi, mutum zai iya daɗewa bai ji yunwa ba. To an tabbatar da fa'idar dabino Idan mutum ya ci shi zai iya riƙe masa. Ai shi yasa ki ji Annabi ya ce duk gidan da babu dabino to mutanen gidan suna cikin yunwa. Dabino idan ki ci shi zai daɗe ya riƙe miki ainihin abubuwan da za su zamo barazana na neman abinci, waɗanda za su sanya ki ki ji yunwa, ki ji kasala. To shi cin dabinon zai baki ƙarfi, ki samu kuzari, ki ga watan kullun sai dai ki samu ruwa ki sha. Mafi yawa mutane an tabbatar da wanda suka rayu da 'yan dabinai ya Allah ko guda uku ko guda biyu a yini kuma su zamo suna cikin rayuwarsu. So wannan yana tabbatar miki fa'idar dabino, ya tattara abubuwa da dama. Kamar yadda nace miki yana da nau'in shuga aƙalla guda bakwai. Daga cikin kuma shugan nan guda bakwai, guda uku suna ɗaya daga cikin abin da ke ba da abinci a cikin rayuwar ɗan adam. So wa'annan sugan su suke ɗaure cikin mutum ya zama bai samu wahala ba, bai samu yunwa ba, bai samu kunci ba. So dabino yana da fa'ida, shi yasa ake buƙatar kowane mutum ya kasance yana amfani da shi, kuma yana ba da kuzari, yana ba da ainihin ƙarfin jiki. Kuma an tabbatar da fa'idodinsa suna da yawa. Daga ciki kamar yadda muka karanto fa'idodinsa, hatta da mutunan da yake fama da ainihin ƙwaƙwalwa, an tabbatar da in yana amfani da dabino to zai samu sauƙi. Mutumin da ke yawan samun jiri, mu jiga baki ɗaya kamar zai faɗi, to inda za a so mai dabino yana amfani da shi zai samu sauƙi. Mutumin da yake samun wani idanunsa su zamo suna caccanzawa, yana ganin abu guda biyu haka, to shi ma an tabbatar da yana iya amfani da dabino. Mutumin da shi kansa zai samu ƙarancin gani, an tabbatar da hata da ƙwallon dabino da za a niƙe shi bayan an ƙona shi, idan mutum na tozali da shi yana buɗe idanu, yana ƙara musu haske. Sannan mutumin da ke samun kasala, shi ma an tabbatar da in yana yawaita amfani da dabino zai samu ƙarfin jikinsa. Sannan an tabbatar da mutumin da yake samun wahala wajen fitsari, shi ma idan yana amfani da dabino zai taimaka masa wajen gudanar da fitsarinsa. Sannan mutumin da ke samun matsala ta zuciya, shi ma an hanta, an tabbatar da in yana amfani da dabino zai samu sauƙi. Sannan mutumin da ke fama da ciwon koda, shi ma an tabbatar da in yana yawaita amfani da dabino zai samu taimako akan wannan ciwo na koda. To sannan an tabbatar da cewa idan da har za a samu dabino a jiƙa shi, a markaɗa shi, mutumin da ke tari idan har ya sha, musamman a haɗa masa da jinja, ita ce citta, idan har yana shan ruwan wanda aka markaɗa, to alal haƙiƙa zai samu sauƙin tari. Tarin kuma koda irin wanda ake ce masa na TB ne, idan dai har yana amfani zai samu sauƙi. Sannan mutumin da ke samun zafi na ainihin kwankwaso, idan har yana amfani da dabino zai taimaka masa. Mutumin da ke samun zafi na ainihin wuya, to shi kansa an tabbatar da inda za a markaɗa masa dabino yana shan ruwan, to haƙiƙa zai samu sauƙi sosai. To sannan mutumin da shi kuma bai samun fitsari kamar yadda can muka faɗi, idan har yana amfani da dabino to zai taimaka masa. Sannan mutumin da ke yawan watan zawo haka, idan har yana amfani da dabino to shi kansa zai ɗaure masa zawo. Shi yasa zaki ga watan ƙauye idan har an yanka irin layya, to akan ce a sayo dabino ko bagaruwa a aje don tunanin cewa duk wanda ya ci to kitse ba zai taɓa shi ba. Shi yasa ma aka yi ittifaki mutumin da ke son ya rage ƙiba, to idan har yana amfani da dabino ƙibansa zai ragu, don yana narkar da kitse mara kyau. So fa'idodin dabino suna da yawa, musamman a cikin wannan wata na Ramadana, wanda kuma ka tinkare shi, wanda zai taimaka da abubuwa masu yawa. Na farko dai kamar yadda can ki yi tambaya, mutumin da yake son ya samu ƙarfin jikinsa ko da ya yi suhur da dabino, shin ya zai kasance? To da a ce mutum zai samu dabino ko da guda uku ne, ya samu madara kowace iri ce ya sha bayan ya ci dabinon, to zai ini ya ji jikinsa babu wani matsala, babu kasala, sannan babu alama yunwa tare da shi. So fa'idodin dabino suna da yawa.